الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Lahadi, 12 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 1445 hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 26 ga watan 11 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan darasi namu mai albarka na littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a na Sheikh Uthman ibn Fodi, wanda a yau insha Allah za mu darasi na biyu daga masallacin Ihya'us Sunna, Gwammaja, 'yan majalisu, cikin birnin Kano. In ba manta ba, muna karatu cikin muƙaddima. Kafin mu fara karatu, wasu za su ga an rarraba littattafai. Akwai wani bawan Allah daga jihar Borno, sunansa Alhaji Habu Mai Goro, shi ya ce a raba littattafai. Sannan akwai wasu kaso daga ciki, Alhaji Bashir Ibrahim Gwammaja shi ne wanda ya turo cewa a raba. To duk fatan mu Allah ya saka musu da alkhairi. Shi Alhaji Habu Mai Goro ya ce a bawa 'yan kwamitin masallaci 5,000. To ga saƙon 'yan social media, su ma a ba su 5,000, kuma ga saƙon ku. Mun tsaya akan gabar da malam ya ce wa fit taqyidi man ittaba'a madhhaban falahu an yakhtara qawla man sha'a min ashabihi li'annahu innama qallada madhhaban, intaha. Haka ne? Sai shehu ya ce wa qala al-Ghazali, Imamu Abu Hamid al-Ghazali, hujjatul Islam, bashafi'e ne, sufi ne, ane masa laƙabi da mujaddadin ƙarni na biyar. An haife shi hijira tana da shekara 450, ya rasu hijira tana da shekara 505. Da haka Imamul Ghazali yana da wallafe-wallafe da yawa akan ilimin daban-daban na musulunci. Mafi shaharar littattafansa shine littafin Ihya'u Ulumuddin. To da haka shehu ya hakaito maganarsa, ya ce wa haqqul awami an yashtaghilu bi ibadatihim. Abin da ya fi dacewa ga mutumin da ba malami ba, in mun so sai mu ce gama gari, ordinary, mutumin da ba malami ba, abin da ya fi dacewa da shi ay yashtaghilu, shi da ire-irensa su shagaltu bi ibadatihim, da ibadarsu. Ma'ana kar su ke tsoma baki cikin abin da ba su da sani na addini, wanda wannan shine abin da yake wahalar da mu a yau. Kun san wata jarrabawa da Allah ya jarabce mu da ita a Najeriya, jahilanmu sun fi masu iliminmu yawa a kowane ɓangare. In a ɓangaren ilimin zamanin ne, jahilan sun fi yawa akan masu ilimin. In akan ilimin addinin ne, jahilan sun fi yawa akan masu ilimin. Shi yasa muke shan wahala. Inda ma a ce percentage ɗin ya kai 50-50, 50-50 cikin 100, jahilai 50 ko kaso 50, masana kaso 50, to rayuwarmu ba haka za ta kasance ba. Sayyidina Ali yana faɗa a cikin wani asar ɗinsa, da a ce jahili zai yi shiru, da mutane sun zauna lafiya. Amma abin da ke haifar da fitina a rayuwa, jahili bai sani ba, bai san bai sani ba, kuma ya ce sai ya yi magana. Kuma daman mun sani sirrin jin daɗin duniya shine ilimi. Duk inda kaga ana tashin hankali, jahilci ya kawo shi. Duk inda kaga baƙin talauci, jahilci ya kawo shi. Duk inda kaga ana faɗace-faɗace, jahilci ne ya kawo shi. Duk abin da muke jin muna fama da shi a Najeriya na bambance-bambancen addini, bambance-bambancen siyasa, bambance-bambancen yare, bambance-bambancen ɓangaranci, idan ka ɗauki wata ƙasa daga cikin ƙasashen da suka ci gaba, ba mu kai 1 bisa ɗarinsu ba. Ba mu wuce state ba fa a Najeriya mu gaba ɗaya akan wata ƙasa, state ɗaya, ba mu wuce state ba, amma suna zaune lafiya saboda dalilai biyu. Dalili na farko, ilimi. Hatta wannan faɗace-faɗacen da kuka ga ana yi na bandit na ƙauye da sauransu, jahilci ne. Da a ce gwamnati budget ɗin da take wa tsaro tana yi wa ilimi irinsa, To wallahi da faɗan ya ƙare tuntuni. Saboda duk mutumin da yake da ilimi, yake da wayewa, ya san me zai faɗa. Duk mutumin da yake da ilimi, yake da wayewa, ba za a bashi makami a ce je kashe kansa ba. Ba zai yadda da wannan ba, ko mun talauci. Allah ya sa mu gane. Da haka Imam Al-Ghazali ya ce abin da ya fi dacewa ga gama garin mutane waɗanda ba malamai ba, su shagaltu da bautar Allah, wa bi ma'aishihim, kuma su shagaltu da neman abincinsu. Ka yi sallah, ka buɗe shagonka na kasuwa. Ka yi sallah, ka tafi wajen sana'arka. To kaga zaka ga mu kuma akasin haka muke. Jahilan ga jahilci, ga ilimin addinin bai dame su ba, sana'an ma bata dame su ba. Sai ga mutum jahili ne kuma sana'an ma yanga yake mata, in an samu ma yana sana'ar, ba zai je neman akan lokaci ba. Takamar ya iya, ya rinka wasa da kwastomomi har sai sun zo sun gudu. Dan mutumin da yau ya hulɗa da kai bai ji daɗi ba, duk iyawarka, gobe abin da zai ɗauka to ya haƙura ya nemi wanda ko da bai kai ka ba, wanda za a rabu lafiya. To ana nan ana nan ka lalata sana'arka. Ita kuma sana'ar hannu tana tafiya ne tare da rayuwa. Kana tsufa ne, ita ma tana tsufa. Ku lura da kyau, galibi sana'ar hannu matasa suka fi morarta. Duk ƙwarewarka in ka tsufa sai dai ka ja gefe, sai dai ka ɗauki yara, an daina yayinka. To ya kamata ka tsaya ka ci moriyar sana'arka da ƙuruciyarka da kuma lokacinka. Ya ce wa yatrukul ilma, gama garin mutane su bar magana ta ilimi, abin nufi tattaunawa a cikinsa da tsoma baki a cikinsa, lil ulama'i, ga malamai. Wannan malamai ne abin ya shafa. In dai ba kai tambaya ta ilimi ba, amma kai katsalandan ka ce eh ko a'a, to wannan yana daga cikin mafi girman laifuffukan da ake wa Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce: qul inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi al haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Cikin manya-manyan abubuwan da Allah ya haramta sai ce dangin alfasha na fili da na ɓoye, wal ithm, da ayyukan saƙo, wal baghi, da zalunci. An gane ko? Sannan sai ce wa an tushriku billahi, da shirka. To sannan ya ce wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun, da gaya wa Allah abin da baka sani ba. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Shehu ya ce qultu, nace muraduhu, abin da Gazali yake nufi, ay yatruku lahumul ilma, jahilai gama garin mutane su ƙyale wa malamai ilimi, fi babi takallumi, a babin magana ta ilimi, a babin tattaunawa. Yana daga cikin abin da Allah ya jarabce mu da shi. Yanzu misali ku kalli gari irin na Kano, har yanzu ba a wuce samun tsofaffi dattawa 'yan shekara 80, 90 wanda suna nan ras da hankalinsu. Amma za ka sha mamaki, abu zai taso babba a garin irin na Kano, sai ka ga wai yara ne 'yan shekara 25, 20, wai su suke magana. Yaro ƙarami ya kafa wa kansa kyamara, wai zai yi analysis akan matsalar Kano, wanda bai kai jikan wani ba fa. Abin tambaya, ina mahaifinsa, ina yayansa, ina kakanninsa? Kila in ma waɗannan duk suna ba, wannan ma ba shi yafi ba mamaki ba, har ma kuma ya rinka ganin shi shine wanda ya san daidai, shi ya san gaskiya, su waɗannan ba su iya ba, ba su iya ba. To wannan yana nuna mana gararin da muke ciki. Tarbiyya ta shiga halin garari, ta shiga halin ni'asu. Social media ya zo mana da sharrance-sharrance da yawa, gurɓatattun 'yan siyasa sun zo mana da bala'ai da yawa. To wannan yana daga cikin nasihar da Shehu yake mana. Ko da ma kai babba ne, in an zo magana akan ilimi ba fagenka ba ne, bar malamai masana su yi. Ba wai sai ilimin addini ba fa, kowane ilimi, saboda ilimi ba ƙarya ba ne. To da haka Shehu ya ce abin da Gazali yake nufi da su barwa su shagaltu da ibada da neman abinci su ƙyale ilimi, ana nufin su ƙyale wa malamai magana akan ilimi. La fi babin ta'allumi, ba a babin neman sani ba. A'a, ka ci gaba da neman sani, ka ci gaba da koya, ba dan mai koyo ba da gwani ya kare. To amma akwai lokacin da zaka kai in kai haƙuri sai kai magana, amma lokacin da baka kai ba To ya kamata ka haƙura ka bar waɗanda suke a fage su yi magana. Yace wa qala al-Ishbili fi sharh al-arba'in, al-Imam al-Ishbili ya faɗa a cikin littafin sa na sharhin Arba'in an-Nawawiyya, yace wa inna ma ya'muru wa yanha, kadai wanda yake umarni ko yayi hani a cikin al'umma, man kana aliman, shine wanda ya kasance masani, bima ya'muru bihi, da abin da zai yi umarnin da shi, wa yanha anhu, da kuma abin da zai yi hani a kansa. Dole ne abin da zaka faɗa ya zama ka san shi gwargwado, cikinsa da bayansa. Kar kai gaggawar magana ba tare da kana da ilimi akan abin da zaka yi magana din akai ba. Wa in kana min al-umuri adh-dhahira, idan abin da za a yi magana akai yana daga cikin abubuwa da suke a fili suke, kowa ma ya san su, irin abubuwan da malamai suke kiransu da al-ma'lumu min ad-din bid-darura, abin da kowane musulmi ma ya san shi. Zai zame maka abun kunya kana amsa sunan musulmi a ce baka san irin waɗannan abubuwan ba. To amma yau abun kunya irin wannan yana da yawa a cikin mu. Yanzu kamar a ce a samu musulmi ne, a musulunci aka haife shi, shekararsa 10 sha kaza ko 40 ko 50 ko kaza, amma bai iya Fatiha ba. A wannan abun kunya ne ƙwarai da gaske. To amma wannan abun kunyan bako ne a cikin mu da yawa. Wanda ma addinin ya dame su, da zaka tambaye su abin da ya kamata a ce na farko-farko ne kowa ya san shi, sai ka sha mamaki ba su sani ba. To wannan yake nuna maka gaskiya muna da ƙalubale ƙwarai da gaske. Daman ka ƙyale maganar waɗanda su addinin bai dame su ba. Yanzu a nan masallaci muke tare da girmamawa, amma da za a rufe ƙofar nan a ce ba wanda zai fita sai ya karanta Fatiha daidai babu gyara, wasu sai dai gobe su fita. Wallahi wasu sai dai a gaya wa iyalansu yau a rufe ƙofa sai gobe. To in a masallaci an samu haka, ya kake tsammani in an je filin ƙwallo? Ya kake tsammani an je gidan kallon ƙwallo? To ya kuma an je kasuwa? To ka sani irin waɗannan abubuwan fa ba za a taɓa maka uzuri a su ba. Ba wai Allahn da ya yi ka ba, wallahi ɗan adam ma ɗan uwanka ba zai maka uzuri. Kai kanka in za ka yi wa kanka da kanka adalci, kai ba abin aiwa uzuri ba ne. Kana musulmi, musamman a gari irin na Kano, shekarar ka 15, 16, 17, 20, 30, amma Fatiha ba ta fita da kyau. To me ka zo yi duniya? Ka tambayi kanka, me ka zo yi duniya? Wasu raina abin suke yi. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kana ganin sa abu ne kankani, amma wallahi babba ne a wajen Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu aka binne shi a kabarin sa, mala'iku za su zo su tambaye shi. Za su yi maka tambaya ce mai sauƙi wacce ya kamata kowane musulmi ya sani. Yace to amma wanda bai sanin ba zai ce ma daraitu wa ma talaitu, wallahi ni ban sani ba, kuma ni wallahi ban taba karanta ba. Abinda mala'iku za su ce ma daraita wa ma talaita, haka ma za ka ce baka sani ba, baka karanta ba. To kuma babu damar a ce komo a yi maka demotion ka dawo daga baya baya, babu, an wuce wannan. Kawai yanzu sakamako za ka karɓa. Allah ya sa mu dace. Ya ce mislu salati, kamar sallah. Kaga ya kamata a ce duk musulmi ya san me sallah da duk abin da ke da alaka da ita, tun daga tsarki, alwala, tun daga kabbara harama har izuwa assalamu alaikum. Ba wani musulmi da zai jahilci wannan ya zama yana da uzuri a wajen Allah. Saboda muhimmancin sallah da kuma san a iyata, Allah ya ɗora mana yin ta sau 5 kullum. To abin da sau 5 kake kullum amma baka iya shi ba shekara 40, 50, 60, sai ka je aikin haji ka iya? Wanda shi sau ɗaya za ka yi a shekara? Sai azumin Ramadani ya zo ka iya, wanda shi sau ɗaya ake a shekara? Ga wanda kake kullum ma baka iya ba. Yasa Sayyidina Umar yake cewa faman dayya'aha fa huwa lima siwaha adiya. Duk wanda ya tozartar da sallah, to ka buga mai sitamfi, duk abin da ba sallah ba ba zai iya ba a musulunci. Wasawm, kamar azumi, ya zama wajibi ga dukkanin musulmi a ce ya san meye azumi, cikinsa da bayansa. Wazina, kamar zina, duk musulmi ya kamata ya san hukuncin me zina a musulunci. Wa shurbil khamr, kamar shan giya, duk musulmi ya kamata ya san hukuncin shan giya. Bai kamata a tari musulmi a hanya a ce masa kai me hukuncin shan giya, ya ce wallahi ni ban sani ba.
To kaga waɗannan abubuwa ne na fili, an gane ko? To ire-iren waɗannan abubuwa su ne wanda ake ganin kowane musulmi zai iya iyawa. To in ku haka ne, kana iya sa baki a cikinsu. Amma duk abin da ya wuce waɗannan, to ilimi ne mai ɗan zurfi, wannan sai malamai. An gane ko? Wa nahwiha, da makamantansu. Fa kullul muslimina ulama'un biha, dukkan musulmi masana ne game da waɗannan a asali. Ba face ake dukkan musulmi sun sani ba, a asali abin da ake tsammani kuma abin da ya zama wajibi shine a ce duk musulmi ya san me waɗannan. Wa in kana min daqa'iqil af'ali, idan kuma abin yana daga cikin abubuwa da suka nutsa na ayyuka masu zurfi, wal aqwali, da zantuttuka, wa ma yata'allaqu bil ijtihad, da abin da yake da alaka da ijtihadi. Ijtihadi shine zuwa da sabuwar mas'ala wacce babu nassi a kanta na Qur'ani ko na hadisi, amma malamai su yi ijtihadi, su yi zurfin bincike da tunani wajen su sama mata gurbi a cikin musulunci. Wannan shine abin da ake kira da ijtihadi. An gane ko? Shi yasa ba a ijtihadi inda nassi, saboda shi ijtihadi abu ne wanda babu nassi a kansa karara. To amma malamai sai su yi abubuwa wanda ilimi ya halatta musu su yi na bincike da kwatance-kwatance don a sama wa al'umma mafita game da wannan matsala ɗin. An gane ko? To idan abu ya kasance irin wannan, lam yakul lil awami fihi madkhalun, gama garin mutane ba su da mashiga da sabaki a cikin sa. Wala lahum inkaruhu, ba su ma da damar su hana. An gane ko? Saboda garin ka hana abu sai kuma ka je ka rusa wani ginin, garin ka hana wani abun kuma sai ka je ka yi umarni da wani kuma wanda shi ma abin ai hani a kansa ne. To da ka dai magana ta umarni da hani cikin abubuwa na ilimi, wannan na malamai ne. Wa zalika lil ulama'i, wannan na malamai ne, inji Shehu Usmanu. Yace wal ulama'u, su kwa malamai, innama yunkiruna, suna inkari ne da hani, ma ujmi'a alaihi, na abin da aka yi ijma'i akan munansa. Duk abin da dukkan malamai suka haɗu akan bashi da kyau, to wannan abin irinsa ne malamai suke tada jijiyar wuya su yaƙe shi, su haɗe kai su yaƙe shi. Amma masailul ijtihad, masailul khilaf, masailul furu'a, mas'aloli na saɓani na fiqhu na ijtihadi, to malamai ba sa kumfar baki wajen hana shi. Wanda na buga mana misalai a wancan karo a baya, kamar maganar jalsatul istiraha, wasu malaman suna ganin ba za a yi ba, wasu malaman suna ganin za a yi. Kamar du'aul istiftahi, wasu malaman suna ganin ba za a yi ba, wasu malaman suna ganin za a yi. To ba za ka zo ka yi ta tada jijiyar wuya akan sai an yi ko kar a yi ba. Kamar matsala ce ta ijtihadi, in kai ka ce a'a, wani malamin ya ce eh, kai kana da hujjar ka, shi ma yana da hujjarsa. An gane ko? Shine Shehu ya ce ammal mukhtalafu fihi, amma abin da malamai suka yi saɓani game da shi na ayi ko a bari, fala inkara fihi, ba a yi wa mutane musu a kansa. Shine suke cewa la inkara fi masailil ijtihad, ba a inkari a matsaloli na ijtihadi, kama anna lajtihada ma'an nas, kamar yadda kuma ba a ijtihadi in ga nasi ya zo karara. Thumma qala ba'da kalamin, sannan sai ya faɗa bayan wani zancen dogo, ya ce lakin, sai dai, inna dabahu ala jihatin nasiha, idan mutum ya yi kira zuwa ga wannan abin ne ko ya yunƙura ya hani zuwa ga aikata shi ne ala jihatin nasiha, ta fuskar nasiha. Ita nasiha abin da yake nufi da ita a nan shine yin abin da ya fi sama da wanda aka fi. Abu ne guda biyu, kowannensa mai kyau ne, sai dai ɗaya ya fi kyau. To sai kaga mutum yana yin wanda yake mai kyau, ya bar wanda ya fi kyau, to sai kai masa nasiha ya yi mafi kyau don ya samu mafi girman lada da mafi ɗaukakar matsayi. To irin wannan shi ma ba a tsaurarawa a kai. Shine Shehu ya ce ilal khuruji min al khilafi, dan a samu mafita daga saɓani. Fa huwa hasanun, to wannan abu ne mai kyau, mahabubun kuma abin so ne, mandubun kuma abin kwadaitarwa ne, ila fi'ilhi, zuwa ga aikata shi, amma bi rifqin, da tausasawa. Ma'ana dai shi tsawatarwa da fada.
Ana yin sa ne akan abin da yake na haram, amma abin da yake ba haramun ba, kamar makaruhi, to sai dai ka rarrashi mutane akan su bari, amma ba ka tsaurara musu ba. Yace fa innal ulama, domin malamai, muttafiquna, duk sun haɗu, alal hathi, bisa ga kwadaitarwa, ilal khuruji min al khilafi, zuwa ga fita daga saɓani. Duk abin da zai haifar da saɓani, to malamai ba sa son a tsaya ana yin sa. Saɓani akan abin da ba na wajibi a yi ko wajibi a bari ba, masailul ijtihad, to malamai ba sa so a rarrabu a kansu, a yi faɗa a kansu. Amma babu wani malami da yake saɓani akan duk abin da yake haramun ne, to dole ne a tsaya a tsawatar da mutane a kansa. Duk abin da yake wajibi ne a yi, mutane ba sa yi, to dole ne a tsaya a faɗakar, a tsawatar, kuma a kausasa harshe wajen a ga suna yin sa. To amma abin da ba wajibi ba, to kar ka tsawaita a kansa, kar ka ɓata lokaci a kansa, kada ka buɗe ƙofar saɓani dan wannan. Intaha, maganar Gazali ta tike, wanda Shehu Dan Fodiyo ya yi mana sharhi a kanta, yana mai hakaito maganar Al-Ishbili cikin Arba'una. Ya ce wa fiddurari, ya zo a cikin littafin Addurar, faman shaddada shadda Allahu alaihi, duk wanda ya tsananta cikin abin da shari'a bata tsananta ba, haka Shehu yake nufi. Faman shaddada, cikin abin da wanda ya tsananta cikin abin da shari'a bata tsananta ba, to shaddallahu alaihi, shi ma Allah zai tsananta masa. To amma wanda ya tsananta cikin abin da Allah ya ce a tsananta a kansa, wannan yayi daidai. Shine Shehu ya sake cewa fa muradullahi fi hadhihi al-umma, domin manufar Allah cikin wannan al'umma, ayyaka al-ikhtilafu, shine saɓani zai auku, fa yahsulu taysiru, kuma ta sanadiyar saɓanin sai a samu sauƙi. Saɓani a nan yana nufin saɓani na fiqhu, saɓani na fiqhu, kamar irin abin da ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai akan matsaloli daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbai, man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraiza. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, kada ya sallah sai ya je Banu Quraiza, wata unguwa ce daga cikin unguwannin Madina ta kabilar Yahudawa yan Banu Quraiza. To a hanya sai sahabbai suka samu saɓani, wasu suka ce abin da Annabi yake nufi bayan lokacin sallah ya ci musu, yana nufin mu yi sauri mu je wajen, amma ba yana nufin in sallah ta cin mana hanya karmi ba. Wasu kuma suka fahimci a'a, yana nufin ko sallah ta cin mana a hanya kar mi sallah sai mun je can. To sai wasu suka tsaya suka yi sallah a hanya, waɗansu kuma sai da suka je can sannan suka yi sallah. To kaga nan saɓani ne. Da suka dawo suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ce wani kai kuskure, wani ne daidai ba, ko wani ne daidai, wani ya kuskure ba, sai ya ƙyale su haka. To a cikin wannan saɓanin kaga an samu sauƙi. To akwai matsalolin da suke da irin wannan shige a musulunci, matsalar da gaskiya za ta iya rabuwa biyu a cikinta, in kai waccan daidai ne, in kai waccan ma daidai ne. To wannan dan a sauƙaƙa Allah ya samar da irin wannan. Amma ba wai saɓani ana nufin na ga gaskiya wani ya batta ba, a ce ai wannan saɓani ne za a samu sauƙi, ba irin wannan ba. Ana nufin saɓani fil masailil furu, fi masailil furu, amma la fi usul shar'i, ba a asali da tushen shari'a ba. To shine Shehu yake cewa domin saɓani ya faru a cikin al'umma ne wanda ta sanadiyarsa ake samun sauƙi. Walidhalika anzala ko unzila anzala ilaihim kitaban arabiyya, saboda haka ne Allah ya saukarwa da Annabi da sahabbai da al'umma baki ɗaya littafi balarabe. Wa lughatul arabi, ita yaren Larabci, mutasha'isa a muttasi'a, tana da faɗin ma'ana, muhtamila lil ma'ani, tana ɗaukar ma'anoni daban-daban. Yanzu misali kalmar yadu a Larabci, ɗan yatsa ana iya kiransa da suna me? Yadu. Wuyan hannu ana iya kiransa da suna yadu. Gwiwar hannu ana iya kiranta da suna yadu. To kaga idan shari'a ta ce yadu, dole sai ta tantance wanne take nufi, saboda shi yaren Larabci zaka iya samun kalma ɗaya tana da ma'anoni da yawa. To wannan faɗin yaren da Da ƙunsar ma'anoni da yawa da kalmomi ke yi, wani lokaci shi yake haifar da saɓani. Shi yasa za ku gaban da son zuciya dai irin na 'yan Shi'a, duk da shari'a sunna ta ayyana ina ne yadun da za a yanke. Da Allah ya ce idan ɓarawo ya sata a yanke masa hannu, wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma. Amma da Annabi sallallahu alaihi zai yanke hannu, an ga inda ya yanke kuma ya nuna shine mai wuyan hannu. Amma 'yan Shi'a suna yanke kan ɗan yatsa ne, suka ce ai saboda kalmar yadu a Larabci tana iya ɗaukar ma'anar kan ɗan yatsa. To irin wannan wani saɓanin haka yake faruwa, sanadiyar haka yake faruwa. Da Allah maɗaukin sarki ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kai. Ba'un ɗin bi ru'usikum, wasu malamai suka ce ba'ul mulasaqa ne, ana nufin a shafi dukkan kai, fatar hannu tana taɓa dukkanin fatar kai a je a dawo. Wasu ma suka ce ba'un ce bi ma'ana ba'dir ra'asi, ba'un ce tab'idiyya, ai wamsahu bi ba'di ru'usikum, ku shafi shashin kanku. Shi yasa a mazhabar Shafi'iyya idan mutum ya shafi gefen kai a alwala yayi, ba sai ya shafe duka ba, tare da cewa wancan shi ma da muka faɗa na farkon shine yafi dogaro da hadisai. To da haka wannan akwai shi da yawa a cikin yaren Larabci, yare ne mai faɗin ma'ana, kalma ɗaya sai kaga tana da ma'anoni da yawa. To wannan yana daga cikin dalilan da suke haifar da saɓani wani lokaci ta fuskar ma'ana wajen aiwatarwa. Yace intaha, maganar durar ta ƙare. Shehu ya ce qultu, nace qadin aqadal ijma'u, haƙiƙa ijma'in malamai ya haɗu ala anna ara al mujtahidina kullaha, cewa dukkan ra'ayoyin malamai masu ijtihadi baki ɗaya. In aka ce ra'ayi ba wai ganin dama ba, fahimta. Imamu Malik zai ce a hadisi kaza ga abin da na fahimta, Shafi'i ya ce ga fahimta ta, Ahmad ya ce ga fahimtarsa. To wannan fahimce-fahimcen da suke da shi, shi ake nufi da ara, ba wai ra'ayi irin namu da Hausa ba. Ce ra'ayi na ma'ana abin da ni na gani, ba dogaro da wani dalili ba, kawai ra'ayin kankin kaina. To ba haka ake nufi ba. A'a, fahimtar malamai magabata duba zuwa ga ma'anonin nassi na Qur'ani ko na hadisi wajen bayani. Shehu ya ce kullaha, dukkaninsu masalikun ilal janna, hanyoyi ne da suke kai mutane zuwa ga aljanna. Idan ka bi fahimtar Imamu Shafi'i, ana sa rai da yardar Allah za ka je ga aljanna, ma'ana ka bi mazhabarsa. Idan ka bi fahimtar Imamu Malik, insha Allah ana sa rai za ka kai ga aljanna, domin fahimta ce ba an gina ta akan doron ra'ayi ba, an gina ta ne akan me? Fahimtar nassi. Maliku ya ce kaza, dogaro da aya kaza, dogaro da hadisi kaza. Ahmad ya ce kaza, dogaro da aya kaza, dogaro da hadisi kaza. Shi yasa mai waƙa ya ce fa kulluhum min rasulillahi muqtarifun, dukkaninsu ƙarshe in ka bi hanyar tasu za ta kai ka ne zuwa ga tekun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kowannensu daga tekun yake ƙoƙarin ya kamfato, gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyar. Wani daga cikin su sai ya kamfato da bokiti, wani kuma ya ɗebo da ƙoƙo, wani kuma ya ɗebo da kofi. Shehu ya ce wa turuqun, kuma dukkaninsu hanyoyi ne ilal khairati, wanda suke kai mutane zuwa ga alkhairai. Faman salaka minha tariqan, duk wanda ya bi wata hanya daga cikin waɗannan hanyoyi na fiqhu na ijtihadi, wasalahu ila ma wasalu ilaihi haqqan, hanyar za ta kai shi zuwa ga inda ta kai malaman da gaske. Fahimtar Imamu Malik ta kai shi ne zuwa ga Ƙur'ani, zuwa ga hadisi. Fahimtar Imamu Shafi'i ta kai shi ne zuwa ga hadisi, zuwa ga Ƙur'ani. Haka Ahmad, haka Abu Hanifa. To kai ma in ka bi su, wannan inda suka je ɗin kai ma can za ka je. Waman adala anhu, duk kuma wanda ya saba wa tafarkinsu, ƙila lahu, za a ce da shi a ranar gobe kiyama suhukan, nesa nesa. An gane ko? Abin da yake nufi, wanda ya saba wa manufarsu, ba wai fahimtarsu ba. Manufarsu shine su ba Allah, su bi ma'aiki, amma fahimtarsu za ta iya zamowa daidai, za ta iya zamowa kuskure, amma manufar ita daidai ce.
To duk wanda ya saba wa manufarsu ta bin Allah da bin ma'aiki, ya bar ra'ayinsa, ya bi son zuciya, to haƙiƙa a ranar lahira korarsa za a yi daga tafkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A nan Shehu yana dogaro ne da hadisin Abu Huraira cikin Muwaɗɗa da sauran littattafan hadisi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan jira ku a bakin tafki na a ranar gobe kiyama. Zan rinka cewa ummati ummati, al'umma ta ce al'umma ta, ala halumma ala halumma, ku taho gani nan, ku taho gani nan. Yace sai mala'iku su zo su tsare gaban ku, sai su ce fa innaka la tadri ma ahdathu ba'daka qad baddalu wa ghayyaru, baka san ba me suka yi bayan ka, sun musanya sun canja. Manzo Allah ya ce sai in ce da su suhukan suhukan suhukan, ai nesa da su, ai nesa da su. Kamar yadda Allah ya ce fasuqan li ashabis sa'ir, nisa ya tabbata ga yan wuta, ma'ana nisa daga aljanna. Shehu ya ce wa yajuzu taqaliduhum, ya halatta ai koyi da su malamai mujtahidai fi kulli ra'ayin, a cikin dukkan wata fahimta da Allah ya ba su, illa ma khalafa nassal qur'an, sai dai fa abin da ya saba wa qur'ani. To wannan shine tafarki na magabata, su kansu abin da suka faɗa kenan. Duk abin da kuka ga mun yi sai kuka ga ya ci karo da qur'ani ko hadisi, to ku kyala namu, ku bi qur'ani ku bi hadisi. Wannan dukkanin malaman nan ba wanda ba a rawaito wannan magana da gare shi ba. Sufyan ibn Uyayna yana cewa la tuqalliduni wala malikan wala shafi'iyyan wala sauriyan, khudhu min haythu akhadna. Kada ku ce sai kun yi koyi da ni ko Maliku ko Shafi'i ko Sauri, ku riko daga inda muka riƙa, shine ku bi Qur'ani ku bi hadisi. Dukkaninsu sun ce idza sahha al-hadithu fa huwa mazhabi, in hadisi ya inganta shine mazhabata, ku bi shi. An gane ko? To da haka Shehu yake cewa ana bin malami idan bai saba wa nassi ba. In ya saba wa nassi, dan adam ne, sai ka roƙa masa gafara Allah, kai kuma sai kai riko da nassi. Aw nassal hadisi, ko ya saba wa nassi na hadisi, aw al qawaid, ko kuma ka'idoji na ilimi, aw al ijma'a, ko ijma'in malamai, aw al qiyas al jaliya, ko kuma qiyasi wanda yake a fili. Fafham, ka fahimci wannan magana. Me yake nufi da qiyasi? Shine hamlul far'i ala al asli li illatin jami'atin bainahuma, a ɗauki reshe a haɗa shi da tushe saboda wani dalili da ya haɗa tsakaninsu. Ina jin a darasin baya mun yi magana kamar kwatanta kayan maye da giya ta asali, saboda tsakaninsu akwai illa wacce ta haɗa su, ita ce illatul iskar, sanya maye. Amma asali giya ba abu bace wacce take sandarare, ruwa ruwa ne. Ma'ana lokacin da ayoyin haramta giya suka sauka a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, giyar wannan lokacin ruwa ce, ko dai ta zama an yi da inibi ko an yi ta da dabino ko wani abu. Wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. To amma yau tafiya ta tafiya, yau akwai giya a hoda, koken giya wacce ake kunna mata wuta, wiwi da danginta, giya wacce ake shaƙawa ta hanci, ko ba haka ba, kai har da giya ta kuskurawa. Kaga ita waccan giyar shanyewa ake, amma ita wannan biyan buƙata ma ya isa kawai a kurkure a zubar. Kuma abin da waccan giyar za ta yi sai wannan za ta kila ma wannan tafi waccan. To kaga duk wannan giya ce baki ɗaya. Da haka yau wani ba zai zo ya ce kai da Allah ba wani zancen giya, ai giya asali ruwa ce, mu wannan kuma shaƙawa muke yi. Abinda zaka tambaye shi, waccan ɗin in kun sha me take muku, wannan ɗin in kun shaƙa me yake muku? To wannan shine kiyasi, an haɗa wancan da wannan aka ba da hukunci ɗaya. Shehu ya ce wa idza alimta, idan ka fahimta ko ka san bima qaddamnahu, abin da duk muka yi shimfiɗa da shi a baya, anna ta'arruda, to haƙiƙa yin karan tsaye, li hatiki astarin nasi, da cin mutuncin mutane, walistighali bi uyubihim, da shagaltuwa da aibata su, khatarun kabirun, hadari ne babba. Wa'azi ba cin mutuncin mutane ba ne, wa'azi ba fallasa ba ne. Shi yasa sahabbai suka ce sau da dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san me laifi amma baya kama suna, sai dai ya ce me yasa mutane suke kaza. To shi kuma kukan kurciya jawabi ne ga mai hankali. Da.
Haka dole ne masu wa'azi su gane akwai abin da ake cewa faɗan gaskiya, akwai abin da ake kira da cin mutunci, suna da bambanci. Akwai abin da ake kira da faɗan gaskiya, akwai abin da ake kira da rashin kunya da tsageranci, suna da bambanci. Yanzu ka kalli Fir'auna dai, duk kafircin kafiri a duniya bai kai Fir'auna ba. Amma da za a yi masa wa'azi, Fir'auna ba zagin da bai wa Allah ba, ba zagin da bai wa annaba ba. Alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Ya kalli Annabi Musa ya ce, wannan wulakantaccen ni za ku haɗa ni da shi? Yace ana rabbukum al-a'la. Yace da Annabi Musa, wa inni la azunnuka ya Musa masbura. Kai Musa mashura, matsafi ne kai. Duk waɗannan rashin mutuncin Fir'auna ya gama, amma da Allah zai tura Annabi Musa wajensa sai ya ce fa qula lahu qawlan layyina, ka gaya masa zance mai taushi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Allah ya san fa ba zai ji ba, amma dan a kafa masa hujja, domin wani in kai masa wa'azi da kausasawa, to wannan sai ya zame masa hujjar da zai sa ba zai bi ba. To amma hakan fa ba wai ana nufin cewa kwata-kwata a wa'azi ba faɗa bane. A wa'azi akwai faɗa, amma asalin mutum idan bai bayyanar da fajirci da fasikanci ba, to ba a yi masa faɗa, rarrashinsa ake. Amma idan ya bayyanar da fajirci da fasikanci, to ana iya kausasa masa harshe. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wa ghaluz alaihim. Kuma baka buƙatar kama suna in ba larura ta kai ba. Tabbas akwai inda dole za a kama suna. Allah ya kira Fir'auna a Ƙur'ani, ya kira Hamana, ya kira Ƙaruna ƙarara, inna Fir'auna wa Hamana wa junudahuma kanu khati'in. Da Fir'auna da Hamana da duk ƴan tawagarsu suna kan kuskure. An gane ko? Ya kira Adawa ƙabila ce, ya kira Samudawa ƙabila ce. To yana kasancewa a wani lokaci larura ta bayi zuwa ga haka, amma in ba haka ba, to asali shine mai wa'azi ba sai ya kama sunan kowa ba, sai ya faɗa, ya yi zagi a kasuwa, ya ɗinka riga mara wuya ya sake ta, duk wanda ya sa tasa ce. Wata rana wani limami yana huɗu ba, wani mutum yana sahun gaba, sai aka ga yana ja da baya, an ɗauka fitsari ne. Ya koma sahun na biyu, ya koma na uku, da haka sai da ya je ƙofar masallaci can sai ya ɗauki da dumarsa ya fice. Da aka idar da sallah, wani abokin sai ce, wani me ya faru ne? Na ɗauka matsuwa ka. Yace ba matsuwa ne ba, gani ne limamin nan an ci gaba zai kama sunana, saboda duk abin da ake faɗa sai ji kawai kamar da shi ake. To wata hikima ta Allah subhanahu wata'ala, idan mutane sun zo wajen wa'azi za su zo da ɗabi'u daban-daban. Wani ya je ya yi laifinsa a kasuwa, wani a ofis ya yi, wani a gidansa ya yi, wani tsakaninsa da matarsa ne, wani tsakaninsa da kwastomominsa ne, wani tsakaninsa da maƙotansa ne. Duk idan aka zo, to sai Allah ya ɗora wasu kalmomi akan bakin mai wa'azi. Kaga dai bai leƙo gidanka ba, bai leƙo kasuwarka ba, bai ma san daga ina kake ba, amma wallahi sai ka ji kamar da kai ake. Hujjar Allah ce kawai yake so ya tsayar akan bayi. Kuma kamar yadda nake faɗa kullum, lokacin da mai wa'azi yake wa'azi, ba fa wanke kansa yake ba, shi ma wani abin da yake faɗa shi ma laifin kansa yake faɗa fa, bulalar hadda shi a ciki, tsumagiyar kan hanya ce, fyaɗe yaro faɗe babba. To da ka rinka kyautata wa masu wa'azi nasiha zato, su kuma su rinka yin kyakkyawan salo wajen isar da sako. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. To sannan kada mu ɗauka cewa da aka ce a yi hikima shine kullum rarrashi kamar yadda na faɗa. A'a, ba haka ake nufi ba. Lallai manzo Allah ya fi kowa hikimar wa'azi, amma akwai inda yake faɗa, in ta kama ya faɗa. Sahabbai suka ce wata rana annabi ya mana faɗa akan sa zoben zinare. Da maza duk sai kaga sun zo masallaci duk da zobunan su na zinare sun caccaɓo kwalliya. Sai manzo Allah ya ɗauki zinare da alhariri ya ɗaga ya ce hadhani haramun ala lidhukuri ummati ko ala dhukuri ummati hillul li inasiha. Waɗannan abubuwa da kuke gani guda biyu haram ne ga mazan al'ummata, amma halal ne ga matayensu. Mace za ta sa zinare, za ta sa alhariri, amma namiji ba zai sa ba. Suka ce ana nan bayan kwana biyu kawai sai ga wani sahabi da kwandalelan zobensa na zinare kuma ya zo gaban annabi. Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa magana ba, sai kama hannunsa ya fizge da ƙarfi ya jefar.
Saboda fusata ma Annabi bai zauna ba, sai tashi kawai ya shiga gida. To sai sahabbai ƴan uwansa suke ce masa, to ka ɗau kayan kaman ka je ka siyar ko ka ba matarka, ai siyarwa ba haram ba ne, kuma matarka za ta iya amfana da shi. Shi kuma ya ce tunda Annabi ya fusata ya cire shi daga hannuna yar, wallahi ba zan ɗauka ba. Bayan kwana 2 wani kuma sai ya zo da zoben ƙarfe, saboda tayu shi na farkon ranar da aka yi na farkon ranar da aka yi wa'azin farko baya nan, annabi ya zo. Shi kuma na biyun ranar da aka yi wa'azi na biyu baya nan, sai a na uku ya zo. Da shine shi kuma Annabi ya kalle shi ya ce wannan ya fi wancan ma sharri, hadha shar, hadha hilyatu ahlin nar, wannan ya fi wancan muni, wannan kwalliyar 'yan wuta ce. To da haka wannan yana nuna mana akwai lokutan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi faɗa. Usama ɗan Zaidu ya ce wata rana mun je yaƙi, wani kafiri ya kashe mana mutane. Kawai sai muka yi sa'a ni da wani mutumin Madina muka yi masa ƙofar rago, muka tutse shi, sai da muka ɗaga makamanmu za mu sassara shi, sai ya kalmar shahada. Shi mutumin Madinan yana jin ya yi kalmar shahada sai ya ƙyale shi ya tafiyarsa. Ni kuma sai na ce ƙarya kake yi, tsoron mutuwa ne. Ya ce sai na gididdiba shi. Da aka dawo Madina aka zo aka ba Annabi labari. Manzo Allah ya kira Usama ya ce a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, ka da gaske ne ka kashe shi bayan ya kalmar shahada? Ya ce ƙwarai na kashe shi, ai tsoron mutuwa yake yayi mana fabarna. Sai manzo Allah ya ce hala shaqaqta an qalbihi, ka tsaga zuciyarsa ne ka gani? Take Annabi ya daga hannu ya ce Allah ka gani, ba ni ba abin da Usama yayi, ban sa shi haka ba. Usama ya ce faɗan da Annabi ya min sai da ne burin ina ma ranar na musulunta, saboda yadda na ga ɓacin rai. To da haka akwai yanayi da yake iya bayuwa a yi faɗa, amma asali shine a yi rarrashi. To da haka Shehu yake cewa idan ka san abin da muka gabatar a baya, to za ka fahimci cewa lallai cin mutuncin mutane da shagaltuwa da aibatan aibinsu, ambatan aibinsu, wane yayi kaza, wane yayi kaza, wannan babban haɗari ne. Wa zambun azimin, kuma zunubi ne mai girma. Yana daga cikin abin da malamai suka ce yau da gobe ta nuna, duk mutumin da ya aibata wani da wani laifi, mu gane ba ya masa nasiha ba, ya aibata shi, wani ne yana wani ba daidai ba, sai ka zo majalisa kake hirarsa, to insha Allah ka rubuta kan ka mutu sai ka yi wannan abu. Yau da gobe ce, ba nasi ba ne, tajruba ce, experience ne na malamai. Shi yasa a hadisi manzo Allah ya ce la tuzhir shamatata ala akhik fayu'afihi Allah wa yabtali. Kada dan uwanka yana ba daidai ba kai masa dariya. In dai kai haka to ka rubuta sai kai abu ya juya kanka. To da haka mu gane ire-iren waɗannan, kar mu jefa kanmu a bala'i. Wani zaka ga sanadiyar faɗawarsa wani zunubi, masu irin zunubin yake walai dariya, yake hirarsu, yake aibata su. A madadin ka je ka same su kai musu nasiha shine daidai, amma ka zo ka dasa hirarsu a cikin gari, a majalisa sun wuce kana nuna su, to su sai Allah ya sa su daina kuma ya yafe musu, kai kuma sai abin ya dawo kanka. Shehu ya ce wa anna musawwiqal inkari alaihim shay'un asirun, kuma abin da ke sawa a yi wa mutane tsawa ka sani ba kankanin abu ba ne, duk in ka fahimci shimfiɗar da muka yi ta karatu a baya. Bal muta'azzirun, kai wani lokaci ma abin yana da wahalar samuwa, yana da wahalar samuwa. Fa'alam, ka sani aidan har ila yau, annahu la yajuzu laka, cewa bai halatta ba gare ka, an tubghidal fasiqina min ahli la ilaha illallah, ka ki fasikai matuƙar suna kalmar shahada. To a nan ya kamata mu fahimta da yawa, me fasiki, me kuma ahlu la ilaha illallah. Asalin kalmar fasikanci shine kangarewa, kin biyayya. Al-khuruju an ta'a shine al-fisqu aslan. Shine Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al-jinni fa fasaqa. Da hakan aka ce fasiki ana nufin kangarare wanda ya sake ke saba wa Allah. Ba wai bai yadda da Allah ba ne, ya yadda da shi, amma ya biyo son zuciyarsa yana wasu abubuwa na laifi. Cikakken musulmin da ya yadda da dukkanin abubuwa na tauhidi na rukunnan musulunci, amma kila yana shan giya, Kila yana zina, kila yana caca, kila yana cin riba. Wannan shi ake kira da fasiki. Ba wai wanda asali ma la ilaha illallah sa bata samu gindin zama ba. Yanzu kamar masu cewa kowa Allah ne, wannan ba fasikai ba ne, kafirai ne. Ko fasikai ne amma da ma'anar kafirai, domin kalmar fisku din tana iya zuwa wani lokaci da ma'anar alkufuru. Ina ba ta an gane. Abin da yasa na ƙara bayani akan wannan, dan sau da dama sai ka ga mutum yana zagin Allah wai saboda yana cewa la ilaha illallah, amma wani sai ya ce wai ai ba za a kafirta mai cewa la ilaha illallah ba. To wannan la ilaha illallah sa irin ta Fir'auna ce, ba la ilaha illallah ba ce wacce Allah yake nufi. Domin ita la ilaha illallah da Allah yake nufi ita ce wacce mai ita ya yadda Allah kadai shine abin bauta, ba shi da abokin tarayya. To wannan shine la ilaha illallah da Allah yake nufi. Amma ka furta la ilaha illallah a baki kuma kai shirka, wannan ba la ilaha illallah ba ce. Faɗarta kawai kai da baki, amma ba za ta tsare maka duk abin da la ilaha illallah take tsarewa ba, kuma ba za ta tabbatar maka duk abin da la ilaha illallah take tabbatarwa ba. Shine abin da malamai suke faɗa sau da dama, kamar Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab a cikin littattafansa. Da yawan musulmin yau, kafiran zamanin Annabi sun fi su fahimtar la ilaha illallah. Da yawan musulmin yau, ko wanda suke kiran kansu da suna musulmi, la ilaha illallah sa faɗatta suke a baki, amma ba san me take nufi ba. Domin idan ka karanta ayoyin Qur'ani da suka nuna tattaunawar Annabi da kafiran Makka, in ya ce su ce la ilaha illallah, sai su ce ba za mu faɗa ba saboda dalili kaza, dalili kaza, saboda sun fahimci saƙon. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. In an ce da su la ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ma'ana ku faɗa, yastakbiruna, sai su ki. Wa yaqulun, sai su ce a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Sun san in ka ce la ilaha illallah, to ba wanda zaka bauta sai Allah, ba wanda zaka nemi taimakon sa cikin abin da ba a neman taimakon kowa sai Allah in ba Allah ba, ba wanda zaka bautawa sai Allah. To su sun fahimci wannan. To su kuma a ƙudurinsu ba za su daina bautar gumakansu ba. To idan haka ba za su faɗi la ilaha illallah, dan in sun faɗa ta lizumta musu su bar me? Bautar gumaka. To amma yau zaka samu mutum yana la ilaha illallah kuma yana shirkarsa, yana la ilaha illallah bal a baki ne, amma kwata-kwata abin da la ilaha illallah ta faɗa ya tayi gabas shi yayi yamma. Ina fata an gane. To da haka Shehu a nan abin da yake nufi da fasikai yana nufin usatul muwahhidin, masu tauhidi amma masu laifi. To irin waɗannan Shehu ya ce ba a ƙin su. To cewa ba a ƙin su shi ma matsala ce ta saɓani tsakanin malamai. Me Shehu yake nufi da ƙi? Ƙi ko dai ya ɗauki ma'anar ƙauracewa, fita harkar su, daina hulɗa da su. To wannan matsala ce kamar yadda na gaya mana ta saɓani. Nassosin Ƙur'ani da yawa sun nuna cewa idan ana laifi ka tashi daga wajen. Wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaqudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'al qaumi adh-dhalimin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaurace wa Ka'ab dan Malik da Zurara ibn Rabi'a da waye ne as-salasatu allazina khulifu, Annabi ya daina magana da su. Kuma an samu cikin ayyuka da yawa na sahabbai, idan mutum yana bin abin da Annabi ya hana, daina magana suke da shi, daina zama suke da shi, saboda waɗannan dalilai na Qur'ani da na hadisi. Wani sahabi yana wucewa sai ya ga wani yana harbi da gwafar danko a cikin gari, sai ce masa Annabi ya hana mu wannan, ya hana mu wannan, ba a jifa da gwafar danko a cikin gari. Shikenan sai ya ƙyale shi ya wuce. Yana dawa sai ya sake ganin sa, ya ce Annabi ya ce, na gaya maka cewa Annabi ya hana wannan kake yi? Ya ce to na rantse da Allah ba za mu sake haɗa gari da kai ba, ba za mu sake haɗa gari da kai ba. Tun daga wannan ranar idan ya ji yana Kano to shi fita yake, baya kwana. Me wannan yake nunawa? Ƙaunarsu da Annabi da girmama maganarsa. Ba sa haɗa layi da wanda yake ja da Annabi, ba sa haɗa layi da wanda yake, ba wai fa caye ƙarya ne Annabin bai faɗa ba, ba wai caye bai yadda ba, inda caye ma bai yadda ba ko ƙarya ne ya zama me kafiri. Amma a nan ba kafiri ba ne, mai saɓo ne. Ya yadda da matsayin Annabi amma son zuciya ya ruɗe shi yana saɓawa bayan an gaya masa.
Kaga yadda sahabbai suka yi masa. Abdullahi dan Umar wata rana yana karantar da sahabbai da tabi'ai karatu, sai ya zo hadisin umarni da zuwa masallaci ga mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da maza: la tamna'u ima Allah masajid Allah, kar ku rinka hana mata bayan Allah zuwa masallaci. Idan matar ɗayan ku tace za ta je masallaci, to ba hanawa, ya batta. Idza sta'zanat ahadakum imra'atuhu ila almasjid fala yamna'ha. To akwai wani ɗan Abdullahi dan Umar a wajen da ake karatun, sunansa Bilal. Sai ya ce ka, amma dai ni gaskiya ba zan ban matata ba. Ba fa ya faɗa ba ne da nufin inkari irin sabadda bakan nan, saboda a lokacin wai mata sun fara lalacewa a lokacin, domin suna sa turare su fito. Shi yadda Nana Aisha take faɗa, kamar yadda Imam Malik ya rawaito, tace na tabbatar da Annabi yayi tsawon rai, ya zo lokacin da mata suke irin wannan fita, mace za ta fita ta sa turare, tace na tabbatar da su ya hana su zuwa masallaci. To amma kaga girmamawa irin ta sahabbai ga maganar Annabi, tunda dai har ya bar duniya bai hana ba, to ba wanda ya isa yanzu ya zo ya yi me ya hana, sai dai a yi musu wa'azi su gyara. To shi wannan Bilal, yaron Abdullahi dan Umar, sai ce gaskiya ni ba zan ban matata ba. Shi yana ganin zamani ya fara lalacewa. Abdullahi ya dakatar da karatu, ya juyo ya kalle shi, ya ce ina ce maka Annabi ya ce kar a hana su, kana cewa za ka hana su? Masu waya suka ce yayi masa zagin da bai taɓa masa irinsa ba. Idan aka ce zagi, mun sha faɗa kuma muna nanatawa, zagi daban, ashar daban. Mutum duk mai mutunci baya ashar, amma mutum mai mutunci yana mai zagi. Me zagi? A zagi a Larabci shine intikas, faɗa. Ka ce wa mutum sha sha sha, lusari, dolo, wannan menene? Zagi ne. Amma shi ashar shine wanda a cikinsa akwai batsa, ɗan kaza kaza. To wannan mutanen kirki ba sa yi. Shi yasa Allah subhanahu wataala a hadisi kudus ya ce yasubbu ibnu adam, dan adam yana zagi na. Ana nufin yana Allah ashar? Sai Allah ya fassara me yake nufi da zagi, ya ce yana cewa ba zan iya dawo da shi kamar yadda na fara halittarsa ba. Kaga jingina wa Allah tawaya, intiqas, rage wa Allah matsayi, sai Allah ya faɗe shi da sunan zagi. To da haka Abdullahi ya zagi wannan ɗa nasa, ya masa faɗa. Masu ruwaya suka ce ba mu taɓa ganin ya masa irin wannan faɗan ba, saboda kishi ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da haka shehu idan yana nufin ba a ƙin masu saɓo, ana nufin ba a ƙaurace musu. To kamar yadda na faɗa, matsala ce khilafiya. Akwai malaman da suke ganin ba za a yi haka ba, za a ci gaba da rarrashi. Wa'ancan abubuwa da Annabi ya shi khususiya ce, ƙauracewa irin su Ka'abu ibn Malik da sauransu, suka ce wannan khususiya ce. To amma wannan magana tana da rauni. Imamu Malik wani ya zo ya masa tambaya, tambayar da yake a cikinta akwai bid'ar tambaya, amma ya ce a ɗauke shi a fita da shi, kar a bar shi ya shigo masallaci daga yau. Ya zo ya tambayi Imam Malik, kuna cewa Allah ya daidaita akan al'arshi, to ya daidaita? An ce ana sanyin jaura. Da Imam Malik ya dafa kai kan ya bada amsa, sai da ya jike da gumi, saboda tambaya ce mai haɗari. In ka zame koyaya akan ta, sai ka jefa mutane cikin halaka. Daga baya Allah ya kimsa masa ilhama, ya iya ba da amsa cikin sauƙi. Daga nan ya ce ku ɗauki mutumin nan ku fitar da shi, kar ka sake zuwa nan. To kaga wannan ma duk ƙauracewa fasikai ne ko nesanta su. Da haka wannan ba a sallama wa shehu kai tsaye a kansa ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisin Bukhari: awsaqu ural iman al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Mafi ƙarfin igiyar imani, kai so dan Allah, kai ki dan Allah. To kaga duk mutumin da ya ki Allah ko ya saba wa Allah, dole ne ka ki shi. Duk kuma wanda yake son Allah, yake son manzo Allah, dole ne ka so shi. Shehu ya ce min kulli wajihin, ta dukkan fuskoki, fadlan an tubghida salihina. To in an ce fasikai ma kar ka ƙi su, to ina kuma ga mutanen ƙwarai, minhum, daga cikin mutane. Bal tubghiduhum li fisqihim, shehu ya ce sai dai ka kyamace su gwargwadon fasikancin su, ba a karan kansu ba. Wa tuhibbuhum li islamihim, kuma ka so su dan musuluncin su. Li'anna fisqahum, domin fasikancin su, la yukhrijuhum an da'irati la ilaha illallah, baya fitar da su daga da'irar la ilaha illallah, in ba mai fitarwa ba ne. Shi ma nan akwai ƙarin bayani. Mutumin da ya ce yake shan giya ba kafiri ba ne, amma wanda baya shan giya sai ce amma giya halacce, ya zama me? Kafiri. Akwai bambanci tsakanin aikata laifi da halatta laifi, an gane ko?
Aikata laifi kowa na iya yi, amma halatta laifi sai kafiri, domin shi halatta laifi ja ne da Allah, aikata laifi kuma ruɗin shaiɗan ne wanda babu wanda ya wuce shi a duniya. Ina fata an gane. To da haka idan mutum laifin yake yi bai halatta ba, to kaga wannan zaka ƙi shi dan wannan laifin da yake yi, ka nuna masa kuskuren sa, ka kyamace shi gwargwadon yadda hakan zai iya zame masa sababi na shiruwa da gyaruwa. To irin wannan shine bai fitar da shi daga musulunci ba. Kamar yadda mutum koda yana sallah amma sai ce sallar ba wajibi ba ce, to ya zama kafiri, domin ya rushe dukkanin ayoyin da suke cewa a yi sallah kuma suka wajabta yin sallah. To koda yana yin takwadin da haka malamai suka ce ya zama kafiri. Yace qala Ibnu Ata'illahi fil Misbahi tanbihun wa iqadun. Ibnu Ata'illah ya faɗa a cikin littafin al-Misbah, faɗakarwa da watsakarwa, yace iyyaka wa mu'adati ahli la ilaha illallah, a hirɗinka da yin gaba da ma'abuta la ilaha illallah, fa inna lahum min Allahi alwilaya al'amma, domin suna da jibintar lamari daga Allah, gamamman jibintar lamari. Idan aka ce alwilaya al'amma shine Allah majibincin lamarin kowa da kowa ne. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqqu ala lahu al-hukmu wa huwa asrarul hasibin. Da haka hatta kafirai ma Allah waliyinsu ne da wannan ma'anar. To amma akwai alwilayal khassa, musulmi na ƙwarai, to shi Allah yana bashi kulawa ta musamman. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allahu waliyyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Kaga wilaya ce khassa. In awliya'uhu illa al-muttaquna, kaga wannan wilaya ce khassa. To da haka shi musulmi yana da wilaya amma, an gane ko? Kafiri yana da wilaya ammatul amma, amma mumini yana da wilaya khassa. Ko ka ce dukkan mutane suna da wilaya amma, musulmi yana da wilaya khassa, salihi yana da wilaya khassatul khassa. To in ku Allah yana jibintar lamarin mutum, to kai kuma ya za ka ja da shi? Ba za ka kai ba. Fahum awliya'ullahi, su waliyan Allah ne. Walau akhta'u, koda sun yi kuskure, aw ja'u bi turabil ardi khataya, ko sun zo da abin da ya kai cikin tsakonkwanin duniya na kurakurai, la yushrikuna billahi, matakar ba sa shirka da Allah, lalaqiyahumullahu bimithliha maghfira, Allah zai zo musu da kwatankwacin wannan na gafara, kamar yadda ya zo a hadisi kudusi cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Zar: ya ibn Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrika bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfira. Wa man thabatat wilayatuhu, shehu yace duk wanda walittakarsa ta tabbata, harumat muharabatuhu ko maharabatuhu, yaƙi da shi haramun ne, fito na fito da shi haramun ne, domin in ma kai ba za ka yi nasara ba. Dan Allah ya faɗa hadisi kudusi: man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wa man harabahu, duk wanda zai yi yaƙi da waliyin Allah, ana nufin musulmi. Kaga anan ma zai nuna maka shehu bayi da aƙidar cewa walittaka waɗansu mutane ne keɓantattu da suke naɗa kansu ko ake naɗa su. A'a, walittaka sifa ce, duk wanda ya cika ta sunansa waliyi, ko yana tare da kai ko baya tare da kai, ko ya yarda da ɗariƙarka ko bai yarda da ɗariƙarka ba. Shi yasa anan shehu bai kawo sharaɗin ɗariƙa ba a walittaka, ya kawo sharaɗi irin wanda Allah ya tabbatar ne a Ƙur'ani gwargwadon ayoyin da muka karanta. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna alladhina amanu wa kanu yattaquna.
Ba da lada.
Da ka yace wa man harabahu, duk wanda ya yaki da wanda yake waliyin Allah, haraba Allah, Allah ya yaka. Wa man haraba Allah, duk wanda yace zai yaki Allah, faqad zakara Allah jazaahu fid dunya wal akhirah, Allah ko ya faɗi sakamakon sa a duniya da lahira. Wa kullu man lam yutli'ka Allah ala adawatihi, duk wanda Allah bai nusashe ka zuwa ga kiyayya da shi ba, a ala adawatihi lillahi, Allah bai nuna maka kiyayyarsa ga Allah ba, to fala tattakhidhu aduwan, kai kuma ka karke shi a matsayin maki. Fa aqallu ahwalika, mafi ƙarancin yanayin da zaka samu kanka, in jahiltahu, in baka san waye shi ba, an tuhumila amrahu, shine ka fita harkarsa. Duk mutumin da baka san waye shi ba, to ka fita harkarsa, ba yabo ba fallasa. Wanda ku Allah ya nuna maka nagari ne, to dole ka so shi, dole ka girmama shi. Wanda kuma Allah ya nuna maka ba nagari bane, to zaka ƙi shi ne gwargwadon Rashin nagartarsa, ka so shi in yana nan a matsayinsa na musulmi gwargwadon musuluncinsa, sannan yana da haƙƙin nasiha a kanka, sai a ɗora daga inda aka tsaya. Da haka Shehu ya ce wa huwa kaunuhu mushrikan, shine ko ya zama mushriki, fatabarra'a minhu, ko fatabarra'a minhu, sai ka kuɓuta daga gare shi, ma'ana kai masa tawaye. Fatabarra minhu umarni ne, fi'ili amrin. In ya tabbata mushriki, to sai ka guje shi. Kama fa'ala Ibrahimul Khalil alaihi salatu wassalam fi haqqi abihi Azar, kama yadda Ibrahim badaɗayin Allah, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, ya aikata game da haƙƙin mahaifinsa Azara. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Yayin da ta bayyana ga Annabi Ibrahim maƙiyin mahaifinsa maƙiyin Allah ne, sai ya fita daga hanyarsa. Intaha, magana ta tike. Wa fi Talkhis al-Ikhwan, a cikin littafin Talkhis al-Ikhwan, ba'da hikayati kalam Ibn Ata'illah hadha, bayan an hakaito wannan magana ta Ibn Ata'illah wacce take cikin Misbah, Shehu ya ce wa fihi kifayatun liman khassahu Allah bil afiya. Cikin wannan nasihohi akwai gamsasshen saƙo da isasshe ga wanda Allah yake ɓance shi da kuɓuta. Afiya a nan shine kuɓuta daga dukkanin abin da za a iya cewa mutum in yana yi alawadai ko tir. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sau da dama yana roƙon Allah afiya. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiya. Kuma ya ce la tatamannu liqa al'adu was'alu Allah al'afiya. An gane ko? To da ka afiya shine Allah ya kuɓutar da kai daga dukkan wani aibi da za a kyamace ka da shi. To da haka duk wanda Allah madaukakin sarki ya masa gaman katari, wannan maganganu sun isar masa. Li'anna man wajada man rufi'a anhu taklifi adawati muslimin faqad rabiha ribhan jayyida. Duk wanda ya samu kansa na an ɗauke masa nauyi na ƙiyayya da musulmi, to ya ci riba, babbar riba kuwa. Man qallada aliman, duk kuma wanda yake koyi da malami, laqi Allah salima, zai gamu da Allah lami lafiya. Ma'ana in kai ba malami ba ne, to dole ne ya zama kana koyi da malamai. Irin nasihar da malami Ahlari yayi, wala yahillu lahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi wa yas'al al ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad. Dole ne ya zama kana da malami wanda in abu ya shige maka duhu, in kai ba malamin ba ne kuma baka da ikon ka karanta ka fahimta da kanka, to sai kai masa tambaya. To sai malamai suke karin magana, man qallada aliman laqiya Allah saliman. Duk wanda yake koyi da malamai, to zai gamu da Allah lami lafiya. Al-aksu bil aksi tamaman, wanda kuma yake gaba da malamai fa, to abin tausayi. Qaulan wahidan, malai ce, Shehu ya ce wannan magana ce yanke kai ɗaya. Intaha, wannan magana ita ma ta cikin Talkhisul Ikhwan ta tike. Fa in qulta, in kace, fa ma mislu bughdil fasiqina, me misalin, fa ma misalu bughdil fasiqin li fisqihim, me ake nufi da kin fasikai saboda fasikancin su, wa hubbihim li islamihim, da kuma san musulmi saboda musuluncin su, ko san fasikai amma ta ɓangaren musuluncin su? Shine qultu, ya ce, qultu, Shehu ya ce, masala al-Ghazali dhalika fil Ihya'i. Imam al-Ghazali ya buga misali na haka a cikin littafin Ihya'u Ulumuddin, a babu bayani bughdi al-bughd fillah. Yace biman lahu zawjatun sa'a hasana'u. Ghazali ya buga misali da wanda yake da mata kyakkyawa, fajiratun, amma kuma mara da'a. Matar tana da kyan halitta amma kuma ba ta da kyan me hali, kyan dan maciji. Sai ce fa innahu yuhibbuha min wajhin, zai so ta ta wani ɓangare, wa yubghiduha min wajhin, zai kuma kita ta wani ɓangare. Yana son ta saboda kyan halittar da Allah ya mata wanda yake burge shi, kuma yana kinta saboda me? Munin halinta. Wa qala Abul Hasan Shazali, Abul Hasan Shazali shi ma ya faɗa, ya ce akrimil mu'minina, ka girmama muminai, walau kanu usatan, koda a ce masu sabo ne, muznibina, masu aikata zunubi, waqim alaihimul hududa, kuma zaka tsayar musu da haddi in kai alƙali ne. Ma'ana kaga kamar dukan da uba yake waɗa na ƙiyayya ne, na menene? Yana son sa amma haka zai dake shi.
To haka ake wa muminai masu laifi irin wannan soyayyar. Zaka so su saboda musulmai ne, faɗan da kake musu ba na ƙi ba ne, na a gyara ne, gyara kayanka ne wanda baya zamowa sauke mu raba. Sannan ya ce wa hajruhum rahmatan lahum, kuma zaka ƙaurace musu dan tausayawa a gare su, in ƙauracewar za ta iya sa su gyara. La tu'azziza alaihim ko la ta'azzuzan alaihim, ba wai dan girman kai ba gare su shi yasa ka ki zama a cikin su, a saboda ka san suna yin ba daidai ba. Yanzu kai ne ka san akwai wata majalisa da kuke zama, in an zauna ba abin da ya kamata ake tattaunawa ba, gulmace gulmace ake da sharance sharance da kaza kaza, sai ka daina zuwa. To shedan zai iya sawa abokan zamanka jin cewa girman kai ne da kai shi yasa baka zuwa. To wannan kuma ba girman kai ba ne, ka guje su ne dan tayu su tambaye ka me dalilin gujin, kai kuma sai ka nusashe su. Wa qala Ahmad Zarruq, Ahmad Zarruq ya ce duk waɗannan sunaye da shehu yake kawa sunaye ne na shehunnan ɗariƙa, to amma ba mu da lokacin da za mu yi ta bibiyar su. Kawo sunayensu har yanzu ba shi yake tabbatar da cewa shehu ɗan ɗariƙa ba ne, kamar yadda muka faɗa. Abin da zai raba gaddamar shine abin da shehu zai kawo a cikin littafin, sai ka gwada shi da abubuwan da suke yi, sai ka ga shin ginawa shehu yake ko rusawa yake, yabo yake ko kushewa yake. Wal maqsudu fi qawli Abi al-Hasan Shazali, Ahmad Zarruq ya ce abin da Ahmad Abul Hasan Shazali ya faɗa, abin da yake nufi haza anna kulla man zahara bin nisbati li janibillahi ta'ala kamilan, duk wanda ya bayyana ta ɓangaren Allah ya samu kamala, kana au naqisan ko yana da tawaya, sadiqan au kadhiban, da gaske ko ƙarya, ta'ayyana ta'zimuhu wa ihtiramuhu, to dole ne a girmama shi, dole ne a mutunta shi. Wa wajaba tawqiruhu wa ikramuhu, dole ne a yi masa gara, dole ne a karrama shi. Ala qadri halihi min ghairi ihtiqarin wala ihmalin, gwargwadon matsayinsa, ba tare da wulakantarwa ba, ba tare da tozartarwa ba. Wala iqtida'a illa bima sahha ilmuhu wa wara'uhu, amma ba a koyi illa biman sahha ilmuhu, sai ga wanda aka san iliminsa ya tabbata, ba mai ci da malinta ba. An gane ko? Abinda ake nufi da ci da malinta, irin malaman ci da buguzun ɗin nan, wanda za ga mutum ya sha rawani, ya sha carbi, dole ne wai shi sai ya zama malami. Ita malinta ba shiga ba ce, ko ba haka ba? Ilimin daban, shiga daban. Zai iya yiwa ka sa babbar riga tafi kowace aiki, wani kuma ka gan shi da kwat, amma kuma mai kwat ɗin nan ya fi wannan babbar rigar, ma'ana shi mai kwat ɗin ya fi mai babbar rigar. Su kaya Allah maɗaukakin sarki ya yi wa kowace al'umma nata da al'adarta. To a wajen masu hankali ba sa hukunta mutum da kayansa, suna hukunta mutum ne da me? Da iliminsa da kuma tunaninsa da ayyukansa. Shine Zuhair ibn Abi Sulma ya ce wa ka'in tara min samitin laka mu'jibin ziyadatuhu aw naqsuhu fi takallumi. A wani kaulin ɗaya daga cikin ɗaliban Imam Malik yake cewa qalilai ya kam saubin wa kam min imamatin ala ra'si man la ilma inda wala aqal wa kam lihiyatin talat ala zaqani jahilin tabassar tara baglan ala ra'as al-bagli wa huwa kam rakib baglin lahu aqlu baglihi tabassar tara baglan ala zahri al-bagli. Yaso da dama zaka ga mutum ya cika da kamala ta kaya, amma kuma a ƙarƙashi ba komai sai shirme da jahilci. Sai wata da dama zaka ga mutum akan jaki, amma da shi da jakin hankalinsu ɗaya. Inda ma za a yi adalci, da jakin ne ya kamata ya haushi, ba shi ya kamata ya hau jaki. To irin wannan ci da buguzin ɗin, shehu ya ce ba a koyi da masu yi, ana koyi ne da malamai na Allah. Ma'ana dai kamar a nan ana maimaita maganar malam mai alari, wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad. In za ka yi koyi to ka nemi malaman Allah, malaman ƙwarai. Kamar yadda za ka gani ne yanzu da yawa akwai manyan da za ga suna da malaman tsubbu, amma fatawa addini ce ba sa komawa wajen su, sun san ba na nan ba ne, malaman addu'a ne su. Za ga ko a sunan lokaci suna bambancewa, wannan malam ne, wannan ustaz ne. Sai ka je Abuja za ka ji wannan sunan. In ka je Abuja an ce ustaz, to wanda ya san addini, zai karantar da Qur'ani, zai karantar da hadisai, wannan ustaz sunansa. Amma malam to kuma sai gyaran Allah. To sau da dama wani lokaci hakan tana faruwa. To da haka da yake cewa ka yi koyi da wanda iliminsa ya tabbata, tsantseninsa ya tabbata, wa nufuzu Wa nufuzun bi basiratihi, ko wa nufuzu basiratihi, kuma kaifin hankalinsa da iliminsa ya tabbata. Fa innal janiba al-azim, domin wannan ɓangare ɓangare ne babba. Walintisaba ilaihi la yakunu illa bi inayatin min, kuma dangantuwa ga ilimi baya yiwa sai in an bawa ilimin cikakkiyar kulawa. Shehu ya ce: Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bijahihi indaka. Allah ka datar da mu da bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabinka, dan alfarmarsa a wajenka. Haka Shehu ya faɗa. To wannan shi ma tawassuli ne wanda Shehu ya tara ana yi a ƙasar Hausa, wanda babu shi a ilimi. Kun san sau da dama baki yakan saba da abin da ya tashi ana yi. A yau zaka ji wani ahlu sunna sai ya ce maka dan Allah dan annabi, saboda an saba faɗar me? Dan annabi. Amma a ilimance babu a magiya da me? Da sunan annabi. An gane ko? To irin wannan ne a ƙasar Hausa an saba in za a addu'a sai a ce bijahi sayyidina rasulillahi, ko ba haka ba? To amma wannan a ilimance babu shi. Allah ya ji kan Shehu da rahama, Allah ya ƙara masa karamar barzahu. Na ja a gurguje a gurguje dan mu kai ƙarshen muƙaddima. In Allah maɗaukin sarki ya kai mu sati 2 masu zuwa, sai mu ɗora daga farkon karatu. Dama abin da na manta ban faɗa ba tun a farkon karatun, sati uku uku za mu rinka karatu a wata, banda Lahadin farkon wata. Da haka yanzu karatu na gaba zai faɗo mana ne a Lahadin farkon wata na gaba, ko? To akwai inda nake karatun wata wata duk Lahadin farkon wata. So in Allah yadda, sati mai zuwa ba karatu, sai sati na sama. Assalamu alaikum wa rahmatullah.